Alaikum yayan uwa tare da ni da waɗanda suke nesa, hankalin ku ku bani. Nufi na ku taho mu ƙari junan mu sani, mu leƙa hadisai, mu dubi Alƙur'ani, akan ƙaunar ashabu za mu yi nazari.
Alu sarkin yamma, garkuwa ga sahabbai.
Kuma sanata mai wakiltar Sokoto ta Tsakiya, Alhaji Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, na kira ga ɗaukacin al'ummar jama'ar musulmi da su tuna da cewa annoba wata nau'in jarabawa ce da Allah ke sabkar ma bayansa a duk lokacin da ya ga dama domin gwada imaninsu. Mu tuna da cewa a tarihin musulunci an yi annobobi da dama waɗanda suka kashe salihan bayan Allah masu imani, daga cikin su har da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar su Abu Ubaida, Mu'adh ibn Jabal, Yazid bin Abi Sufyan, Suhail bin Amr da sauransu. Dukkanin waɗannan sahabbai sun samu shahada ne ta hanyar annobar Amwas wadda aka yi a lokacin khalifancin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, shekara ta 18 bayan hijira. Ya ku yan uwana jama'ar musulmi, lokaci yayi da ya kamata mu kore tunanin cewa cutar COVID-19 ba gaskiya ba ce, ko kuma tunanin cewa akwai wasu nau'ukan mutane da kawai take kamawa. Wannan cutar gaskiya ce kuma tana iya kama kowane irin mutum. Cuta ce wadda ke yaɗuwa kamar wutar daji a cikin al'umma ta hanyoyi masu yawa. A zuwa wannan lokaci, wannan cutar ta yi sanadiyar mutuwar dubban mutane a ɓangarori daban-daban na duniya, har ma da nan ƙasar mu Najeriya. Har ila yau kuma dubban dubatar mutane ne ke kwance a asibitoci daban-daban na faɗin duniya sanadiyar kamuwa da wannan cuta. Ina kira ga jama'a da su ɗauki matakin da ya kamata a duk lokacin da suka lura da wani canji ga jikinsu mai nuni da yanayin wannan cutar, ko ga wani ɗan uwa ko aboki wanda ya dawo daga wasu garuruwan da ke fama da wannan cuta, ko ya yi mu'amala da wanda ke ɗauki da wannan cutar, a gaggauta kiran hukuma domin su ɗauki matakin daƙile yaɗuwarta a cikin al'umma. Ina kira ga al'ummar musulmi da mu ci gaba da kasancewa masu bin dokokin da aka shata mana. Hakika ta hanyar ɗaukar matakai ne kawai za a rage yaɗuwar wannan cuta a cikin al'umma. Ya kamata mu yi amfani da wannan watan da muke fuskanta mu ƙanƙantar da kai ga mahaliccinmu, mu nemi ƙara samun yardarsa, mu kai kukan mu gare sa domin ya ba mu kariya daga musibobin wannan zamani, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Mu lazimci yawan karatun Alƙur'ani a koda yaushe, mu tuna da cewa Ƙur'ani waraka ne ga kowane irin ciwo. Mu yawaita karanta addu'o'in da addinin mu ya tanada domin neman kariya daga kowace irin musiba. Ga kaɗan daga cikin waɗannan addu'o'in. Hadisi ya zo daga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yana umurtar sahabbansa da cewa a duk lokacin da mumini ya ga wani yana fama da wata musiba, sai ya ce: "Alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bih wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila." Hakika duk muminin da ya karanta wannan addu'ar yana mai imani da abin da ya faɗa, Allah zai kuɓutar da shi daga faɗawa a cikin irin wannan musiba. Haka kuma an rawaito a cikin Sahihul Jami'u Saghir, hadisi na 281, cewa daga cikin addu'o'in da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam yake yawan karantawa kuma yayi umarnin da musulmi su rinka karantawa a lokacin kowace irin musiba ita ce: "Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal judhami wa min sayyi al-asqam." An karɓo daga Umar bin Affan yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani bawa wanda zai ce: "Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismuhu shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim" sau uku da safe, sau uku da maraice, face Allah ya bashi kariya daga kowane irin bala'i. Ya ku yan uwana musulmi, waɗannan su ne addu'o'in da ya kamata kowane musulmi ya lizimci a koda yaushe. Mu koya wa yaranmu, mu umurce su da su lizimci karanta su a koda yaushe. Muna fatar Allah ya kare mu baki ɗaya, ya gwada mana ƙarshen wannan musibar, ya gafarta waɗanda suka rasa rayukansu sanadiyar wannan musiba, ya kyautata namu ƙarshe, ya ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasar mu baki ɗaya. Wannan saƙo ne daga Injiniya Mustapha Ƙofar Marki.
Ali sarki.